Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin, domin ko kaɗan shi bai kawo ciki a wurin Sarayya ba. Wannan dalili ne ya sanya shi ya tsuke bakin sai ya gaya kowa, har ita kanta Hajiya Kalisa ɗin bai faɗa mata ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Asela kashi na 19. Tun daga wannan lokaci banda fankama da hura hanci babu abin da Sarayya take yi, sai kuma wani sabon iyayi ya sake tashi da yauƙi ta ci gaba da yin fankamarta a cikin gidan. Bayan wannan al'amari ya faru, sai kuma Sarayya ta tsari shiga sashen Hajiya Khalisat da sunan ta je su yi fira. Kwananta 3 tana zuwa gurin Hajiya Khalisat, ranar suna zaune suna fira, kawai sai gani ta Sarayya ta tashi da gudu. Tana fita ta je ta fara kakarin amai. Khalisat sai daga banta ya faɗi. A zuciyarta take ayyana ciki a tattare da Sarayya, musamman yadda ta lura da yadda Sarayyan ta ɗashe ta sake wani haske. Tun daga wannan lokaci da ta fita bata dawo sashen na Khalisat ba, sai ita Khalisat ɗin ce ta bi ta da kanta ta je tana yi mata sannu. Ta same ta ne kwance akan doguwar kujera. Alhaji Kabir ne ya shigo ya same su a haka. Cikin yatsuna ta amsa sannan da Hajiya Khalisat take mata tare da faɗin: "Jiki da sauƙi, kin san irin wannan larurar sai ranar da Allah ya raba, jiki zai yi daɗi. Yawa ɗiya, ka taho min da mangwaro da agwalumar da na ce maka ka taho min da su?" Daskarewa Alhaji Kabir yayi a gurin saboda tsabar tsananin kunyar da ta sanya shi. Ganin haka ne ya sanya Hajiya Khalisat ta ce, "To sannu amaryar mu, Allah ya raba lafiya. Ni bari na je na ɗan kwanta na huta saboda na gaji, bacci nake ji." Sarayya ɗago da kanta ta yi ta watsawa bayan Hajiya Khalisat wata harara. A zuciyarta tana jin wani matsanancin haushinta da ya kama ta. Ita kuwa Hajiya Khalisat ta gefen Alhaji Kabir ta wuce ba tare da ta ce masa uffan ba. A cikin zuciyarta tana tunanin, shin wai dama akwai wani lokaci da zai zo har shi Alhaji Kabir ya iya ɓoye mata wani abu na daban? Shekarar su kusan 14 da yin aure bata taɓa yin koda ɓatan wata ba. Matarsa ta sami ciki amma shine yake ɓoye mata irin wannan abin farin ciki da aka daɗe ana nema. Shafana ta cikin ta tare da faɗin, "Allah na san kana sane da ni. Allah ka ba mu haihuwa mai albarka irin wadda kake baiwa sauran mata." A fili Hajiya Kalisa take furta wannan kalamai. Hawaye ne ya gangaro mata akan fuskarta. Ta goge sannan ta haye kan doguwar kujerarta ta kwanta. Alhaji Kabir na shiga faɗa ya rufe Sarayya da shi domin gani yake kamar cin fuska ne ta yi wa Hajiya Khalisat. Aiko ita ma kamar jira take yi ta fara zazzaga masa ruwan bala'i tare da cin mutunci kala daban-daban. Bai bi ta kanta bai sa kai ya wuce abinsa. Tana ganin wucewarsa ta dafe cikinta tare da kurma kururuwa da ihu tana faɗin wayyo cikinta yana ciwo. Abinka da farin shiga a harkar ciki, nan da nan ya rikice ya kiɗime tare da kirawo likita da gaggawa, ya ce masa yana buƙatar ganinsa ya zo ya duba ta. Tun fitar Hajiya Khalisat, Alhaji Kabir ya so ya bi bayanta domin ya je ya wanke kansa, saboda ya lura kamar ranta a ɗan ɓace yake. Ita kuwa Sarayya tunda ta lura da haka take ƙara langwaɓewa da shagwaɓa son ranta. Bayan wata 2, tafiya ce ta kama Alhaji Kabir zuwa Kano domin ya je su tattauna da gwamnan jihar Kano. Bayan ya gabatar da abin da ya kai shi gidan abokinsa Alhaji Yakubu ya leƙa. Saboda yadda abokin nasa ya azuzuta masa akan dole sai ya zo gidan nasa sun gaisa. Katafaren falon gidan suka shiga a lokacin dattijuwar tana zaune tana jan carbi. Da sallama suka shiga falon tare da gaishe da ita, fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa tare da amsa gaisuwar tasu ta kalle shi tana faɗin, "Yau mutanen Adamawa ne a gidan namu?" Cikin girmamawa Alhaji Kabir ya je tsugunna a gabanta tare da faɗin, "Barka da hutawa Inna Larai. Da fatan mun same ku lafiya." Carbin da yake hannunta ta ajiye gefe tare da faɗin, "Lafiya lau ka same mu Alhaji. Ya ka baro ‘'ya'yan nawa? Ina ‘'yata Khalisat, da fatan ka baro ta lafiya." Ya ce, "Lafiya lau na baro ta inna. Suna cewa a gaishe ku." Cikin girmamawa Alhaji Kabir yake mata magana. Gaisuwa suka gama, Inna Larai tana mitar Alhaji Yakubu bai sanar da ita zuwan shi ba. Da ta yi masa tuwon shinkafa miyar zogala. Kamar yadda ta san abin da yake so ne a baya. Falon Alhaji Yakubu suka wuce suka ci gaba da hirarsu ta abokai. Alhaji Kabir ba shi ya bar gidan Alhaji Yakubu ba sai da ya gabatar da sallar la'asar. Sannan ya bi jirgi shi da sauran securities ɗinsa suka wuce zuwa Adamawa. Haka Inna Larai ta haɗa masa kayayyaki masu yawa danginsa daddawa, kuka da kuɓewa busasshiya da sauransu. Ai kuwa Alhaji Kabir ba ƙaramin daɗin hakan ya ji ba. A ranar da ya koma garin Adamawa dama kwanan Hajiya Khalisat ne, ai kuwa ta tarbe shi cikin murna da so da ƙauna da farin ciki. Girki ta yi masa kala daban-daban, sannan kuma gashi ko ina jikinta sai ƙamshi yake yi. Suna zaune a danin har sun fara cin abinci, suka ji ƙarin ƙwanƙwasa ƙofa. Alhaji Kabir ne ya ba da izinin shigowa, aiko da sauri aka turo ƙofar. Saliha ce ‘yar aikin Surayya, tana shigowa ta faɗi ta gaisuwa a gaban Alhaji Kabir, sannan ta ce masa, Alhaji, barka da hutawa. Dama an ta ce ga ta can kwance babu lafiya, shine ta ce a zo a sanar maka. Tun kafin ta gama magana Alhaji Kabir har ya miƙe zumbur yana faɗin, "Muje, muje, me yake damunta?" Saliha na shirin bashi amsa, amma shi ina, tun har ya kusa ficewa daga falon. Bayansa ta bi ita ma da sauri. Ita kuwa Hajiya Khalisat bayansa ta bi da kallo tana girgiza kai. Gaba ɗaya ta lura wata kulawa ta musamman yake bawa Surayya, kuma ta gama fahimtarsa, da zarar ya ji sunanta jikinsa har mazari yake yi. Ajiyar zuciya Hajiya Khalisat ta sauke tare da faɗin, "Allah dan sunan ka tsarkaka ka kawo min ɗauki." Cire cokalin ta daga cikin abincin tare da ɗauko wani plate ɗin ta rufe masa abincin, tana tsammanin dawowar Alhaji Kabir. Tana nan zaune jin shirin nasa yayi yawa, ta ga har kimanin kusan awa guda bai dawo ba. Ya sanya ta ta miƙe jiki babu ƙwari, ta nufi can ɓangaren Surayya domin ta bi bayansa ta gani ko jikin ne ya riƙe shi har yanzu bai dawo ba. Tana shiga falon ta same su a zaune. Surayya na ganin ta ta ɗauke kai ta fara yatsa na fuska tare da kawar da kanta gefe guda. Shi kuma gogon naku yana zaune a gefe guda yana ɓare mata kankana da lemo. Ta sallama ta shiga ɗakin tana ƙarasawa ta dafa hannun kujera tare da faɗin, "Surayya, ya jikin naki?" Tsoke fuska ta yi sannan ta ce mata, "Da sauƙi." Kallon Alhaji Kabir ta ce, "To ai tunda jikin nata da sauƙi sai mu je mu ƙarasa cin abincin mu ko?" Kallon ta Alhaji Kabir ya tare da faɗin, "Ki je ki ci naki, ni sai zuwa anjima zan zo in ci nawa. Kin san da yake jikin nata tashi yake yana lafawa. Idan na tafi babu daɗewa jikin nata ya ƙara tashi kuma fa. Kin ga an yi ba a yi ba kenan." Mamaki ne ya kama Hajiya Khalisat tana kallon sa. Tana yunƙurin yin magana, Surayya ta fara kakarin aman ƙarya tare da toshe hanci tana faɗin, "Daɗin boy, dan Allah ka ce mace ta fita. Wallahi kamshin turarenta zai sani amai, please." Kalisa na jin haka ranta ya kuma ɓaci, shi kansa Alhaji Kabir bai ji daɗin faruwar hakan ba, kuma gashi ba zai iya korar Hajiya Khalisat ba. Jin ya shiru ta kuma toshe hanci tana yunƙurin yin magana cikin tashin hankali da ɓacin rai Hajiya Khalisat ta buga mata wata irin uwar tsawa tare da faɗin, "Ke, saurara min, ban zo ɗakin ki dan ki gaya min magana ba, ba gurin ki na zo ba, gurin mijina na zo, kuma laulayin ciki ba hauka bane ba kuma akan ki aka fara ba." Ba Surayya ba, hatta shi kansa Alhaji Kabir ya yi mamakin maganganun da suka fito daga bakin Hajiya Khalisat. Tsoke fuska Hajiya Khalisat ta ƙara yi sannan ta ce masa, "Kuma ka tashi mu tafi tunda ba girkin ta bane. Tunda na ga abin naku ya zo da rashin mutunci da rainin hankali. Idan za ka taho ka taho, idan kuma ba za ka taho ba za ka zauna har sai ta haihu, to ga fili nan ga mai doki." Tana gama faɗin haka ta juya abinta za ta fita. Cikin tsiwa Surayya ta ce, "Eh, na ji, laulayin ciki ba hauka ba ne, wani ma ya yi mana." Murmushin takaici Hajiya Kalisa ta yi sannan ta ce mata, "Wannan kuma ba da ni kike ba, da Ubangijin da ya halicce ki kike." Tana gama magana ta sa kai ta fice abinta. Bayan fitar ta Alhaji Kabir ne ya rufe Surayya da faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, sai da ya gama mata tas sannan ya tashi ya fice daga sashen nata, domin gani yake duk duniya babu wanda ya isa ya ci zarafin Hajiya Kalisa da ya ƙyale shi. Idan aka cire iyayen da suka haife shi kuma duk cikinsu babu rayayye. Aka yi fito daga ɗakin ya baro Surayya tana kukan munafurci tana faɗin, wai ya wulaƙanta ta akan juya a cewarta, akan wadda ba ta haihuwa ya yi mata wulakanci. A lokacin da ya dawo sashen Hajiya Khalisat ta cika ta fam, sai da ƙyar ya shawo kanta sannan ya samu ta sako. Washe gari da safe Alhaji Kabir sashen Surayya ya shiga domin ya duba jikin nata. Da ya je ya zauna a falo yana ɗan danna wayarsa, daga kicin yake jiyo sautin muryarta tana waya. Miƙewa ya tsaye domin ya je ya gaya jikin nata yake. Alhaji Kabir na zuwa sororo ya tsaya a gurin, jin kalaman da suke fitowa daga bakin Surayya. Alhaji Kabir ɗin jiya tana faɗan, "Haba JC boy, na gaya maka babu wanda zai gane ba cikinsa ba ne, kuma ko ranar da zan haihu babu wanda zai gane cewa ba cikinsa ba ne, tunda kaga cikin watansa guda aka ɗaura mana aure da shi. Babu wanda zai zarge ni cewa ba cikin Alhaji Kabir ba ne. A shaida na zubar da cikin da na cutu, kaga yanzu kuwa ina cikin daula. Idan Allah ya taimake ni na haifi ɗa namiji, kusan duk dukiyar da ya mallaka ta zama tawa. Kaga kuwa idan na samu ai kai ma kamar ka samu ne." Shiru tai tana sauraron abin da ake faɗa daga wancan ɓangaren. Kafin daga bisani ta tuntsire da dariya tare da faɗin, "Kai dai wallahi ka cika jaraba, naga ko kwana 3 ba mu yi ba da rabuwa. Ka san ran nan ma fa ce masa ne zan je awo, tunda na lura shi mutum ne da baya son yawan yawo. To amma shi kenan, yau ɗin ma zan yi ƙoƙari na tsara shi, to yanzu a ina za mu haɗu?" Daga can ɓangaren Jesse Boy ya ce mata, "Mu haɗu a guest house ɗina kawai." Ɗan tsuke fuska ta kamar yana ganinta, ta ce, "Gaskiya da matsala. Ka san dai waye Alhaji Kabir, idan aka cika ganina a guest house ɗinka, to rahoto na iya zo masa. Zan gaya maka inda za mu haɗu idan na tsara shi." Muryar ta ce ta makale a lokacin da take soko kai da niyyar fitowa daga kicin ɗin. Suka yi ido biyu da Alhaji Kabir. Alhaji Kabir wanda tuni ya daɗe da sandarewa a wajen a tsaye. Da sauri ta saki wayar hannunta ta kama kame kame, jikinta ban da rawa babu abin da yake yi. Tsabar karkarwar da jikinta yake yi, kofin shayin da yake hannunta sai tangal-tangal yake yi, hantar cikinta tana kaɗawa. Tun daga sama har ƙasa Alhaji Kabir yake kallonta cikin tsana da ƙyama. Yana ɗaga hannu ya nuna mata hanyar fita.
Durƙusawa ta yi a gurin tana ba shi haƙuri, aiko zuciya ce ta ciyo Alhaji Kabir ya rufe ta da duka ta ko'ina. Jin irin dukan da yake mata ba na hankali ba ne, ya sanya ta ta fita a guje, a gigice ta nufi ɓangaren Hajiya Khalisat tana neman taimako. Jin yadda aka turo ƙofar falon nata da ƙarfin tsiya, ya sanya ta ta yi saurin miƙewa tsaye, a zaburi cikin matsanancin tashin hankali. Ganin Sarayya ta faɗo ɗakin nata da gudun gaske, ya sanya ta ta ƙurawa hanyar gurin idanu tana tambayar Sarayya. Lafiya? Cikin tashin hankali Hajiya Khalisat take tambayar Sarayya. Lafiya Sarayya, su waye suka shigo gidan? Domin ita a tunanin Hajiya Khalisat waɗansu ne suka shigo gidan, ko kuma wani mummunan abu ne ya faru wanda ya sanya Sarayyan take wannan gudun. Cikin muryar kuka da rawar zuciya ta ce, don Allah ki ɓoye ni, wallahi Alhaji Kabir zai kashe ni idan ya gani, don Allah ki ɓoye ni. Wallahi kashe ni zai yi idan ya gani. Hajiya Khalisat ta zaro idanu cikin tashin hankali tare da faɗin, kisa kuma Sarayya ana zaune lafiya, wani irin kisa? Anya ko kina cikin hankalinki? Alhaji Kabir ɗin ne zai kashe ki? Tana rufe bakinta ta ji Alhaji Kabir ya banko ƙofar yana huci. Da sauri Sarayya ta koma bayan Hajiya Khalisat ta kankame ta. Zagin Sarayya Alhaji Kabir yake yi ta uwa ta uba, yana ba ta umarni ta fice masa daga gida. Ihu Sarayya ta ƙwalla tare da dafe cikinta. Hajiya Khalisat ta juya domin ta ga abin da ke faruwa, kawai sai ganin jini ta yana bin kafafun Sarayya. Jikin Alhaji Kabir ne ya yi sanyi, sai yanzu yake ganin wautarsa da ya daki mace har da ciki. Hajiya Khalisat ce ta kama ta tare da fita da ita ta je ta sanya ta a cikin mota. Ta dawo ta ɗauki mayafinta. Alhaji Kabir da kansa yake tuƙa motar, sai kuma security da suka rufa musu baya, kai tsaye suna fita asibiti suka wuce. Da sauri likitoci suka karɓe ta suka shiga bata agajin gaggawa. Allah ya taimaka aka yi nasara ta dawo cikin hayyacinta, sannan kuma aka yi sa'a babu abin da ya samu cikin da yake jikinta, babu abin da ya same ta, sai dai allurai kawai da aka yi mata. Sannan aka bata magunguna. Kafin wani lokaci ‘yan uwansa da nata sun riga sun hallara a cikin asibitin. Da yake tun lokacin da aka karɓe su, ya fara kiran ‘yan uwanta yana sanar da su inda suke. Kowa ya zo daga cikin ‘yan uwan nata sai dai ya watsa wa Hajiya Khalisat harara, ya samu guri ya zauna. Gaba ɗaya Hajiya Khalisat duk sai ta bi ta tsarguji take yi babu daɗi. Suna zaune wata yayar Sarayya tana gefe sai hura hanci take yi tana famar harare-harare. Duk da haka wannan ɗin bai yi mata ba sai ta ce da wata ƙanwarta, "Oh, wannan ciki na Sarayya yana ba ta wuya, bata taɓa yin ciki mai wahalar wannan ba, ko namiji za ta haifa, oho. Kin san an ce cikin ɗa namiji ya fi bada wuya." Haka dai suka dinga yadawa Hajiya Khalisat habaici, da yake har ya zuwa wannan lokaci ba su san dalilin zuwan Sarayya asibitin ba. Bayan kowa ya hallara a gurin, Alhaji Kabir ya fito ya zuwa reception ɗin, ya samu guri ya zauna yana kallon su sannan ya fara magana. Ya ce dalilin da ya sa na tara ku a wannan guri shine ina buƙatar kowa ya hallara domin za mu yi wata magana mai muhimmanci. Karabo ta ƙanwar mahaifinsa ta ce, ke Khalisat tashi ki fice ki bamu guri, wannan magana ce tamu da ta shafe mu ta dangi. Jiki babu ƙwari Hajiya Khalisat ta miƙe da zimmar fita. Alhaji Kabir ya tsuke fuska tare da faɗin, wannan ba maganar dangi ba ce kaɗai, magana ce wadda ta shafi har Hajiya Khalisat, samu guri ki zauna. Khalisat ta samu guri ta zauna amma har ya zuwa lokacin jikinta babu ƙwari. Alhaji Kabir ya gyara zama tare da kallon sa ya ce ku shaida, ni Alhaji Kabir, mijin Sarayya a da, na sake ta saki ɗaya har saki biyu har saki uku. Dama kuma babu maganar aure a tsakaninmu, domin ta ha'ince ni, ta cuce ni, ta zalunce ni, kuma ta munafurce ni, amma na barta ta je ita da Ubangijinta. Abu ɗaya ne ba zan lamunta ba idan aka gwada mu, ni daga ni har matata Khalisat, aka same mu ɗauke da wata cuta, to wallahi ba zan taɓa yarda ba sai dai hukuma ta raba mu. Ba na gudun matsayin da nake da shi ko kuma surutun mutane akan wannan al'amari. Gaba ɗaya jikinsu ne ya sanyi saboda sun san cewa Alhaji Kabir ba zai taɓa tara su haka kawai don ya saki Surayya a gabansu ba. Sun san cewa tabbas akwai wani dalili mai girma. Dole sun san cewa tabbas akwai wani dalili da ya sanya Alhaji Kabir ɗin ya aikata hakan. Dukansu jikinsu ne ya sanyi babu wanda ya iya furta wata magana a wurin. Sai wani babban yayansa ne ya yi ƙarfin hali tare da miƙewa ya ce kai, ba ma son shashancin banza, ka tara mu kana ta wasu maganganu marasa kan gado. Shin me yake faruwa, me ya tsakaninka da Sarayya? Cikin jin haushi da ɗacin rai da ɓacin rai Alhaji Kabir ya ce, cikin da yake jikinta ba nawa bane, amma idan ta warware za ta yi muku ƙarin bayani. To jama'a, bari mu dakata a nan har zuwa lokacin da Allah zai sa Sarayya ta warware. Muna kuma fatan za ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Sannan kuma ku danna mana subscribe akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.